Duk wanda ya zo da ya ji abu ya yi tsada, sai ya ji ba zai ma iya siya ba.
Wasu ma sai su roƙe mu ma kuɗin idan sun yi sayayya sannan su samu su haɗa su koma gidansu.
Bayan haka, saboda tsadar rayuwa ya yi yawa.
Bayan wuya sai daɗi, amma wannan wuya fa da ƙyar ta wuce tunda komai ƙara ƙaruwa yake.
Nafisa Baduko. Eh to, wallahi ya shafe mu sosai saboda muna zuwa kasuwa mu siyo kaya, mu je mu tadda kuɗi ya ƙaru, mu zo nan ma mu kasa wurin siyarwa yanzu ma ba ma customers ɗin. Duk wanda ya zo da ya ji abu ya yi tsada, sai ya ji ba zai ma iya siya ba. Tunda kayan ma sai ya daɗe ma ba a siya ba, balantana kai ina ma za ka yi maganar riba, tunda kaya sai sun daɗe ma kafin a siya. Ya kamata a ce dai man nan dai ko da bai koma kamar da yanda yake ba, a ce ya rage.
Sunana Isa Dan Maliki, a ni dan kasuwa ne. Mafi rinjaye kwastomomi ba sa shigowa kasuwa saboda mai tsananin tsadar mai da yake sa su daga wani wuri ba za su iya zuwa nan ba. Ga ma kwastoma nan ta ce man daga sabo daga Gonin Gora ta zo, amma kuɗin mota da ta kashe ma yayi yawa, shine ma take tunanin komawa ma gida. Wasu ma sai su roƙe mu ma kuɗin idan sun yi sayayya sannan su samu su haɗa su koma gidansu. Ai ya ma kora ba ma zai kora ba ne. Tuntuni ma sai ya ma rage kwastomomi a kasuwa da yawa ma. Sakon da muke da shi dai da tuba talakan da ke Najeriya, ta kuma tausaya masa, ta kuma duba masa, ta kuma taimake shi ta rage waɗannan kuɗaɗen man da take ƙarawa.
Suna Hajiya Lami Ancau. A to, ƙarin kuɗin mai. Ai dama an ce kar ku zaɓi Tinubu, ku zaɓi Tinubu. Muka ce wa 'yan arewa kar ku zaɓe shi, yanzu an taɓa shi ya ce kuɗin shi kuma kuɗin shi ne. Tunda mu 'yan arewa kullum dai muna zaune ne ga mu nan kamar ba mu da saiti. Daman sun ce mu kaji ne sai da tsaba. Me ya ƙarin kuɗin mai bai shafa ba? Shinkafa nawa muke siye da? Yanzu shinkafa loka ɗaya ma 4,000 ne. Bayan shinkafa loka ɗaya 4,000 ne, yanzu kuma kana ganin man gyaɗa ma ya koma 3,000 kwalba ɗaya. Hatta gishiri wannan na 70 yanzu 300 ne. To kuma me ya suke so ni da rayuwar mu? Amma kuma Allah yana nan. Allah shine zai taimaka ma kowa da kowa. In Allah ya yarda. Ai mutum azzalumi, to yau ina Fir'auna yake? Shi ma ya tafi. Bai rabe ya ce o sheshe dai wani ko le wana ako iju oho. To saboda haka nan kowa ma dai ya ankare. Bayan wuya sai daɗi, amma wannan wuya fa da ƙyar ta wuce tunda komai ƙara ƙaruwa yake.
Ni ma kaina ya shafe mu, abin da ya shafi harkan business namu, saboda kwastoma ɗinmu wanda suna ƙoƙari su zo su saya suna complaining. In ka tambaye shi me dalili, zai ce kwastoma ba kuɗi hannunsu. Bayan haka, saboda tsadar rayuwa ya yi yawa. Ina da kwastomomi abin da ya shafi Dan Bushiya, Anguwar Rimi, Apakwa Total, Anguwan Shanu. To gaskiya za su iya yin odan 50 crate, 25. Idan na ce musu ciwon za ku iya ɗan ƙara kuɗin mota, sai su ce gaskiya Habu kai mana haƙuri saboda yanzu mai yayi tsada. Wanda za ka samu ya zo ya ɗaukan maka wannan kaya ɗin zai kira maka irin 5,000, 6,000. To idan a cikin wannan kaya ɗin ka ba da kayan 100 and something, to yanzu an cire 5,000, highest gain ɗin da za ka samu ba zai wuce 300 ba. To ka kwashe wannan kuɗi ka ba mai keke, to gaskiya ba wani riba a cikin lamari ɗin.
Kudin man da an kara, a san yadda za a cire shi. Ya shafe kowa ma, a jaririn da bai zo duniya ma ya shafa. Ta yanda to abun da ma ba samu 500 ma kan kaya expensive, kuɗi da za ka kashe ko zuwa da ka yi lissafi 15 ko 14. To ci wannan bai shiga cikin kuɗin sana'a ba, kuma kuɗin sana'a bai cika ba, da wanne za ka je ka siyo wani? Za ka je ka koma aro ne ko ka koma bara maka wani kallo, wani zai kamar zai baka, wani ko ya ce ka je ka dawo, wani kuma ya ce a sai a hankali fa rayuwar nan ba kuɗi, ko ba haka ba? Tinubu bai mana ba, daban ne wanda ya ci kuɗi, daban ne mai wahala.